Bashi, bashi, bashi. Yau zan yi magana ne akan bashi. ‘Yan kasuwa da dama wanda suke businesses online suna mun ƙorafi akan bashi. Wato mutane da dama suna zuwa su ce ba za su siya kayansu ba sai dai a ba su bashi, musamman mata. To idan kana business online, ya za ka yi da masu cin bashi? Za ka daina bayarwa ne? A'a, za ka ci gaba da bayarwa ne? Ya za ka yi? To zan ba mu shawara a nan. Wannan shawarar tana da muhimmanci, ina so ku nutsu ku fahimci me nake so in magana a kai. Na farko shine za ka ba da bashi, ba za ka ƙi ba da bashi ba. Idan baka ba da bashi ba, to za ka ɓata reputation na kamfaninka. Kai kuma abin da nake nufi reputation, kamar a ce wani mutunci na kamfaninka zai taɓu. To a yanzu abin da ya kamata kai shine, ya za a kai maintaining mutuncin kamfaninka? Kuma ya za a yi ka kawar da wannan matsala na bashi da mutane suke yawan karɓa? Saboda wani akwai raini ma a ciki, yana da kuɗin amma saboda ya san kana ba da bashi zai karɓa bashi, kuma wani bashin ma ba zai biya a kan kari ba. To ya za ka kula da wannan matsalar? Salon guda ɗaya ne, shine ya zamana cewa kana da tsari. Tsarin da za ka yi shine kana da limit a kasuwancinka da kake, kana da limit na bashin da kake bayarwa. Idan product kake sayarwa, za ka iya cewa to ni a wannan kamfani ina ba da bashi, amma ba ni ba da bashin da ya wuce 5,000. Misali nake yi, ba ni ba da bashin da ya wuce 5,000. Sannan kuma a duk wata ba ni ba da bashin da ya wuce mutum 10. Kun ga 5,000 sau 10 kenan ko? Nawa kenan? 50,000. To sai ka sa limit. Ka san cewa ko da mutum bai biya ka 50,000 ba, kasuwancinka ba zai lalace ba. Sannan kuma a cikin dai mutum 10 wanda suka ci bashin dubu biyar biyar, wanda ba su biya ka ba za a rasa mutum biyu ba ko uku. So ko da an cinye kuɗin, za ka ga asara ce wadda za ka iya ɗaukanta, ba asara ba ce wadda ba za ka iya ɗauka ba. To za ka zauna ne ka nutsu ka ce to a kasuwanci na zan ba da bashi, amma fa ina da tsari na kamfani. Ko da yaushe ka daina cewa kai kai kai, a'a, ka dinga cewa kamfani ne, kamfani ne, kamfani ne. Idan mutum ma ya san kana da matsala, kar ka je da kanka, kar ka tura mai wani, kar ka sa wani ya mishi magana, kar ka sa kanka kai ka mishi magana, a'a, ka sa wani ne ya mishi magana. Shi yasa yake da kyau ku dinga raba namban kasuwanci da kuma namban business ɗinku, da namban kai personal account ɗinku. Idan kana kasuwanci ya kamata ka samu business number, ta yadda ko da chatting kake yi da customer, wani zai ce kai ai na maka chatting, na yi order abu kaza da kai fa yi chatting, amma sai ka ce mai a hawa ai ban sani ba. Sai ce ban gane baka sani ba, mun yi chat. Sai ka ce oh, ai namban kamfani ne, dole amma akwai ma'aikata da suke replying DM. Duk wannan za ka yi dabara ne saboda mutum ya san cewa ba da kai yake magana kai tsaye ba. Za ka iya zuwa mutum ya tambaye ka a zahiri, ya wane, ya batun kaya ne, wallahi ina so za a bani bashi a kai. Sai ka ce to shikenan, ba matsala insha Allah, kawai mai magana ta WhatsApp. Eh, kai magana ta WhatsApp, zan yi wa za mu zauna nan kamfani, zan musu magana, sai mu ga yadda abin zai kasance. Yana zuwa ya magana ta WhatsApp, kai ne zaka mai reply, sai ka ce okay, wallahi adadin da muke ba mutane bashi na wannan watan ya ƙare, sai dai ka tara next month. A'a, wallahi ba za mu iya ba da bashi adadin kuɗi kaza ba. To wannan shine mu'amalan da ake yi wa masu bashi. Saboda me? Ba za su ji haushinka ba, ba za ka ɓata da su ba, za ka kyautata mu'amalanka da su, kuma still za a samu biyan buƙata. Kai ma kuma ba za a cutar da kai ba. Sannan kuma abu na ƙarshe, akwai fa customers ɗin da ana ba su bashi duk yawan shi ana ba su. Shine kamar yanzu misali ka saba ka yi shekara da shekaru kana kasuwanci da mutum, kuma sannan bai da matsalan kuɗi, yana siyan kaya masu yawa a wurinka, ka ci riba da shi, ka ci riba da shi. To wannan ko bashin nawa ne za ka iya bashi. Saboda me? Su ne waɗannan VIP customers ne waɗanda su ‘yan gaske ne, a sama-sama suke. So wannan shine lamarin bashi, abu ne mai sauƙi da za ku kula da shi idan kuka bi wannan salo. Kawai abu mai muhimmanci za ku ɗauka a wannan, da ya fi muhimmanci a wannan bidiyon da za ku ɗauka shine ka sani cewa sai kana da tsari za ka iya kaucewa matsalan bashi. Tsari na kamfani, tsari na business standard tsari. Ka daina mai da business ɗinka komi a kanka, personal, personal, personal. A'a, ka dinga cewa mu mu mu, kamfani ya ce kaza, kamfani ya ce kaza. Ko da kamfanin ka bai da rajista, ka tafi a wannan tsarin, za ka samu sauƙi a kasuwancin da kake online. Ku Ci gaba da subscribing ɗina, Ibrahim Harande, a YouTube, sannan ku bibiye ni a Facebook, TikTok da Instagram, Ibrahim Yahaya Harande. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.